شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
I'lam rahimakallah. Mala ya ce ka san kuma Allah ta'ala ijikenka. Annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'alluma thalath hadhihi al-masail ko thalath masail. Yace wa'annan matsaloli guda uku wajibi ne mutum ya san su. Ina fata mun fahimta. Ban san ina ne ya kawo wannan abin nan lafazi na ishara. Wal amalu bihinna, da kuma aiki da su, sanin su wajibi ne, aiki da su ma wajibi ne. Can baya mun karanta matsaloli guda huɗu, waye zai iya tuna mana kai tsaye ba tare da gargada ba? Na alaikum salam.
Akwai ilimi.
Aha.
Ilimi na sani Allah.
Kawai ilimi ne na addini.
Ita ilimi da aiki da shi.
Aha.
Sannan kuma kira zuwa gare shi.
Aha.
Da haƙuri.
Da haƙuri bisa kan cutarwa da za a samu. Wa'annan matsaloli guda huɗu, malam na farko ya ce wajibi ne a san su. Sannan kuma ya ce ga wasu matsaloli guda uku, su ma wajibi ne musulmi mace da miji su san su kuma su yi aiki da wannan abu. Ya ce al'ula annallaha, abu na farko ya kamata a sani shine annallaha khalaqana, Allah ta'ala ya halicce mu, wa razaqana, ya arzita mu, sai ya ce walam yatrukuna hamalan, bai bar mu haka nan kawai mu rayu yadda muka ga dama. Na fata mu fahimta. Kaga daga kaga halittanka, kai kanka ka san dai kafi biri kyau. Ko ba haka ba?
Na'am.
Ka gani kawai, ka tsaya ka ga halittanka. Ka tsaya a gaban glass mirror. Farko inda zaka gani kara hancinka da goshinka da hannu. Ko da hancinka a kwance ne, hancin zaka fara gani. Ko ba haka ba?
Na'am.
Allah ta'ala ya halicci mutum bisa ga kyakkyawan halitta. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. Duk da cewa wancan ma kakanmu Adam ne, ai mu ma zuriyarsa ne. Ina fata an fahimta.
Na'am.
To Allah ta'ala ima kiran wannan halitta, ya baka hankali, ya baka gani, ya baka ji, ya bambanta ka da kai da dabba. Da Allah akwai dabba wanda yake sa wando ya yawo? To akwai mutum wanda yake tafiya zir?
Babu.
Sai dai Allah ta'ala ya jarabe shi da hauka ko da makamanci haka. Amma mutum mai hankali cikakke, to in ka gan shi za ka iya bambanta shi da shi da dabba. Bi gaddin nazar an din ladhi yantami ilai. A ce ma Krista ne, a ce ma dan Buddhist ne, kowane irin addini yake, kawai mutum ne, mujarrad mutum, in ka gan shi kawai mutum za ka iya bambanta shi da dabba. Haka ne? To Allah ta'ala ima kira halitta, sai ya arzuta ka. Yanzu mu idan ka ɗauka irin arzikin da Allah ta'ala imana, ai bai wa mutanen farko ba. Ko ba haka ba? Kakanninmu, kar a je nisa. Kakana wanda ya haifi jatumata, a ƙafa suka je ƙasar Saudiya sai da suka yi shekara 2 a hanya.
Allah.
Ni kuma nan da ƙasa da sati ɗaya ina can na zo. Ran da na taso, kafin a cika awa 24 na shigo har cikin garin Difa. Kafin a cika awa 24 na shigo har cikin garin Difa. Ni'ima ne ko ba ni'ima ba ne? Ni'ima ne. Ni'ima ne. To wallahi sai Allah ta'ala ya tambaye mu akan wannan ni'ima. Mun yi wa addini aiki akan ni'imar da Allah ta'ala imana, ko ko dai mun butulta ne, mun bujirewa Allah ne? Walam yatrukuna hamalan. Allah ta'ala bai bar mu haka ba kawai. Bal arsala ilaina rasula. Allah ya aika mana manzo. Faman ata'ahu dakhala aljannata. Duk wanda ya wa wannan manzon biyayya, to tabbat ya shiga aljanna. Bai ce ba wai yadkhulul janna. Dan abun ba shakku ne. Sai ya kawo shi da siga ta madi. Ya ma shiga aljanna. Ina fata an fahimta. Faman ata'ahu yadkhulu ne ko dakhala?
Dakhala.
Dakhala aljanna. Dan a tabbatar maka da cewa ba shi. In ka wa manzo Allah alaihi salatu wasalam biyayya, to ka shiga aljanna. Wa man asahu, wanda kuma ya saba mar, dakhala nara, ya ma gama shiga wuta, kawai mutuwarsa ake jira.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan wannan maganan, Arsalna ilaykum rasula, mun tura muku manzo, shahidan alaikum, mai bayar da shaida akan ku, kama arsalna ila fir'auna rasula, yadda muka aika wa fir'auna da mutanensa manzo, shine Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Fa asa fir'aunu rasula, sai fir'auna ya saba wa wannan manzon da aka aika mar. Fa akhadnahu akhdan wabila, ay akhdan thaqilan wa ghalizan. Mun danke shi danki mai kabri wanda ba zai iya kunciya ba. Fa akhadnahu akhdha azizin muqtadir, inji Allah. Mun kama shi kamu na buwaya, na wanda muna da iko a kansa. Allah kenan. To dan shi sa Allah yana son mu da rahama. Dan shi sa wani guri Allah yake cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. In har kun yi gode wa ni'iman da Allah yi muku, kun yi imani da Allah, kuka bi Allah, me Allah zai samu wajen azabtar da ku bayinsa? Me Allah zai samu? Ai kuma daga rahama Allah ne. Allah subhanahu wataala, ka duba irin ni'imar da imana, ya ba mu hankali, bai bar mu a hankalin mu je mu nemi addini da muka dama ba. Ya tura mana manzo, ya saukar da Alkur'ani, wanda manzon nan zai fayyace mana, ya nuna mana ga hanyar da ya kamata mu bi mu samu yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Kuma dukkan wa'annan wasa'il din mutum yana ganin su, mutum ya bijire ya je shiga wuta. Allah ta'ala ya kiyaye. Kina abu na farko shine mutum ya san cewa shi zawwansa a duniyan nan ba kawai sudufan kawai facau ya zo ya ci abinci, ya auri mata, ya haifi 'ya'ya, ya mallaki abin da ya ga dama, ya mutu ya je kawai haka nan, ba tare ba komi ba abin baya, ba haka nan ba ne. Abu na farko da musulmi da musulma su san cewa Allah ya halicce su, ya tura musu manzo. Wato Allah da ya halicce su bai bar su banza ba haka su gudanar da rayuwarsu yadda suka ga dama. A'a, Allah ya tura musu manzo. Idan suka bi wannan manzo din za su shiga aljanna, idan suka saba wa wannan manzo din za su shiga wuta, su kwana da wannan abu kuma su tashi da shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, athaniyatu anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Na wata fahimta. Ba mutum ya san cewa shi ba haka ya zo duniya ba, kuma ba haka aka bar shi ba, to ya san da cewa anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu fi ibadatihi, Allah bai yarda a mar shirka a cikin bautan da ya shar'anta ba. La malakun muqarrabun, babu wani manzo wanda yake shi makusancin Allah ne wanda za a bauta mishi irin bautan da ake wa Allah ta'ala. Wala nabiyyun mursal, babu wani annabi wanda aka aika shi zuwa ga mutane wanda za a yi mar bauta irin bautan da ya kamata a wa Allah, babu. Karanta Suratu Ali Imrana. Allah ta'ala ya ce, wato, wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min al kitabi wa ma huwa min al kitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala Allahi al kadhiba wa hum ya'lamun. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al kitaba wal hukma wan nubuwwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillahi. A'a, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al kitaba wa bima kuntum tadrusun. Wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyyina arbaba. A ya'murukum bil kufri? Ka san da cewa wannan abu kafirci ne. A ya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun? Allah ta'ala ya ce, ai babu wani mutum, ma kana li basharin, babu wani mutum wanda Allah ta'ala zai bashi annabci, an yu'ti Allah al-kitaba wal hukma wan nubuwata, ya bashi littafi, ya bashi ainihin annabci, sannan kuma wai ya daina kira zuwa ga bautan Allah, ya dinga cewa kunu ibadan li min dunillahi, ya ce musu ku zamanto bayina a gare ni ba bayin Allah ba. Babu, in ji Allah. Allah ya kora wannan abu gaba ɗaya. Babu wani manzo da za a tura shi face bautan Allah zai kira mutanensa su yi, ba bautansa shi ba. Na wata fahimta. Allah ne ce babu. Amma a zamanin nan an samu mutum da sunan malamin addini za a zo a mar sujada irin yadda za a yi wa Allah baya hana. Ko ba haka ba? Da na ji wata kasida aka ce wani ya mafi Allah, ba abin tambaya. Wallahi kasida yana nan. Kuma an yi wake, kuma cashewa ake da music.
Da piano da guitar da suna addini.
Inna lillahi.
An ce ai wane Allah ne, wallahi wane ya fi Allah. Na ce to in ba iskanci ba, dan me ba zai rantse da mutumin ba, ya rantse da Allah ya ce kuma ya fi Allah? Saboda Allah, wai wallahi wane ya fi Allah. To wani irin duniya ne muka, wani irin banna ne wanda da mutanen farko wanda suka yi Allah ya halaka su, wanda ba a yi shi yanzu? A garin musulmi, a ƙasar musulmi, mutum zai fito ya kama sunan wani bawan Allah ya ce wallahi wannan ya fi Allah.
Inna lillahi.
Kuma da sunan addini ake yi, kuma wanda ake yi don su ba za su yi magana ba. Kuma in mu mun yi magana mu ne marasa kunya. To wallahi a ga mana kunya ma ba mu santa ba inda aka hakkin Allah ne. Mun faɗa kuma gobe ma za mu maimaita.
Na'am.
Ai kafirci ne wannan. Ai akwai wani abu gaba da kaulasar, wallahi wannan shi ne. Allah ta'ala ya kiyaye. أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Wasu malamai sun fassara da masallatayya da aka gina, an gina ta ne dan Allah, bai kamata a shiga a yi shirka a ciki ba. Ko ba haka ba? Yanzu akwai kanawat shen-shen na antenna na satellite, in ka kama a cikin masallaci ne an aje ganga da piano da guitar ana cashewa cikin masallacin Allah, kuma da sunan addini kuma musulunci. Allah ta'ala ya kiyaye. Allah ta'ala ya shirya da mu da su gaba ɗaya. To masallaci a ɗakuna ne na Allah, bai kamata ba a yi shirka a ciki. Kuma kuskure ne a rubuta wa'annan ayoyi ɗin a mashigan masallaci. Za gani wani in zai shiga zai ce maka wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan, kuma in ya tuntube ya dinga cewa wani. Ko ba haka ba? Ba kyau. Wannan ɗaya daga cikin fassarorin. Fassara na biyu wanda shine da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tai akai shine wa annal masajida lillahi. Wa'annan gaɓoɓi na sujada wanda suke a jikinka halitta ne na Allah, ni'ima ne na Allah da imaka. Kada ka yadda ka girmama wani, ka yi sujada ma wani in ba Allah ba. Wannan shine fassarar da mafi yawa malamai sun tafi akai. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. Wannan shine abu na uku, abu na biyu kenan. Abu na farko, kasancewa baka zo ba banza ka rayu a ciki, ka tafi a cikin nan. Ana bukatan ka bi manzon Allah ka shiga aljanna, in ka saba mishi wuta kayo. Abu na biyu, ka san da cewa babu wanda ya cancanci amar ibada irin ibadan da ya kamata a wa Allah. Allah baya da amar shirka. Sannan ga abu na uku shine anna man ata'a ar-rasula wa wahhada Allah la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu walau kana aqraba qaribi. Wa dalilu qawluhu ta'ala la tajidu qauman. Wannan shine babu na alwala'u wal bara'u. Kai in ka zamanto musulmi, ba ka da zaɓi a karan kanka na kaso wanda ka ga dama ko ka kyamaci wanda ka ga dama. Ba a baka wannan dama. An ƙayyada ka ne, an katangance ka. Za a nuna maka ga wanda ya kamata ka so, ko da ba ku haɗa dangantaka da shi ba. Sannan kuma a nuna maka ga wanda ya kamata ka ƙi, ko da ciki ɗaya kuka fita, uwa ɗaya uba ɗaya. Na fata an fahimta. Wannan shine babu na alwala'u wal bara'u. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ina fata an fahimta. Sannan Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya'a ba'duhum awliya'u ba'd. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra ala al-iman. Ina fata an fahimta. Saboda haka wajibi ne mutum ya san waye kamata ya kaunata, Waye kamata ya kyamata? Musulunci shine zai zaɓan maka sifofin wasu mutane. Za a ce maka wanda ya sifanta da wa'annan sifofin, to wajibinka ne ka sosa dan Allah. Wanda kuma ya sifanta da wa'annan sifofi din, wajibi ne ka kyamace shi saboda Allah. Za ka so mutum ne dan Allah, kuma za ka kisa dan Allah. Dan shi yasa mala ya ce anna man ata'a ar-rasula wa wahada Allah, duk wanda yi wa manzon Allah biyayya kuma ya kadaita Allah, la yajuzu lahu muwalatu, bai halatta a gare shi bai kaunaci man hada Allah wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzonsa, walau kana aqraba qaribi, ko da shine mafi kusan makusancinsa. Ai Allah ta'ala, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Ya zana abubuwa guda takwas. Kul in kana aba'ukum, idan iyayen suka haife ku, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyar da kuka tara, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kuma kasuwancin ku da kuke tsoron karayansa, wa tijaratun wa masakin tardawna, da kuma manyan manyan gidaje da kuka gina wanda kuke jin daɗi a cikin sa. Wa'annan abubuwa guda takwas din gaba ɗayan shi za a muku tambaya: ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili? Su wa'annan abubuwa su kuka fi so sama da Allah da manzon Allah da kuma yin jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah? In kuka ce eh, to Allah ya ce fatarabbasu, ku zauna, hatta ya'ti Allah bi amri, har mutuwan Allah ta riske ku. Ku san da cewa wa'annan abubuwa guda takwas din ba za su amfane ku a gaban Allah. Na fata an fahimta. Dan shi yasa ai Allah ta'ala ya ce inna ma waliyukumullahu. Ai Allah ne zai faɗa maka wanda ya kamata ka kaunata ko? Sai ya ce inna ma waliyukum Allahu. Allah shine abin da ya kamata ka ƙauna, ka kaunace shi. Inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu, da manzonsa. Sai ce wallazina amanu, masu imani. Sai ke fassara maka su waye masu imani. Sai ke allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Duk wanda ya so Allah, ya so manzon Allah, ya so mu'minai, to ya kare. Kuma duk wanda bai sifantu da wannan sifan ba, bai halatta ka kaunace shi ba. Ayan da ya dallala akan wannan maganganun nasa ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi. Karshen aya da cikin suratu al-mujadala, Allah ta'ala ya ce la tajidu, faufau ba za ka samu ba. In ka samu to ba shi ne ba, rigan wancan ne yasa. In ka duba cikin ba shi ba ne. La tajidu, ba za ka samu ba. Qauman yu'minuna billahi, wasu mutane da suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, suka yi imani da ranar ƙarshe. A ce wai wa duna man hada Allah wa rasulahu, suna kaunatan wanda ya kafircewa Allah da manzonsa, wanda bai imani da Allah ba. Nan wato ana nufin kafirci. Ina fata an fahimta. Akwai lokacin da mutum za ka yi mishi hijira, za ka ƙaurace mishi, ko da musulmi ne, saboda wasu abubuwan da yake yi. In aka ga ƙaurace mishi ɗin zai iya sanya ya gyara shi, amma daban yake da ƙaurace wanda za a yi wa kafiri. Ina fata an fahimta. A ce yuwaduna man hada Allah wa rasulahu, suna ƙaunan wanda ya saba wa Allah da manzonsa ta hanyar kafirci. Walau kanu aba'ahum, ko da iyayen da suka haife su ne, aw abna'ahum, ko kuma ƴaƴansu ne, aw ikhwanahum, ko kuma ƴan uwansu ne, ƴan uwa kenan, ikhwan uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, aw ashiratahum, ko kuma danginsu ne. Ula'ika kataba fi qulubihim imana, wa'anda ba za su ƙaunaci mutum ba in dai ya kafurcewa Allah, ko da iyayensu ne, ko da ƴaƴansu ne, ko da danginsu ne, ko da ƴan uwansu ne. Ba wanda zai sifantu da irin wa'annan sifofin sai wanda Allah ya tabbatar da imani a cikin zuciyarsa. Na wata an fahimta.
Ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Sai ya ce wa ayyadahu bi ruhin minhu. Wa ayyadahu bi ruhin minhu. Malamai sun kai kawo akan kalmar bi ruhin minhu. Wannan damirin ina ne zai koma? Wasu malamai suka ce damirin nan zai koma ne akan nurul qalbi. Allah zai ƙarfafa shi da hasken zuciya. Ina fata an fahimta. Wasu malamai suka ce a wannan damirin zai koma ne ga al'imani din. La tajidu qauman yu'minuna billahi. Wannan damirin zai koma ne zuwa ga imani, cewa Allah zai ƙarfafa su da imani. Ko kuma ulaika kataba fi qulubihim al-iman, ay wa ayyadahu bi ruhin minhu, ay wa ayyadahu bi ruhil imani. Yani ja'ala al-imana ka jasadun lahu ruhun wa yu'ayyidu sahibahu. Ya wato, ya sawwara imani din kamar wata halitta ce mai gangan jiki wacce take da rai, wacce take ƙarfafa ma'abuciyarsa. Ina fata an fahimta. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wa'anda ba sa ƙaunatan arnawa, to Allah ta'ala zai sanya su cikin gidan aljanna. Tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, wanda ƙoramu na gudana a ƙarƙashin gadajakinsu kuma suna dawwama ne har abada. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su kuma sun yarda da ni'iman da Allah yi musu. Wani irin falala ne wanda ya fi wannan? Kuma ai wa ridwanullahi akbar ko? Yadda Allah ya fi komi girma. Wai Allah ba kaman kai ba ne, yau za ka yarda da mutum, gobe in ya saba maka ka ƙi shi. Allah idan ya ce ya yarda da kai, to ya yarda da kai ne har abada, ba zai sake ma fushi ba. Wato idan Allah ya yarda da kai, to a ilimi Allah ya gudana cewa ba za ka fusata shi ba har abada. Kai ne yau za ka yarda da mutum, gobe in ya zo ya kana ka a wajen wata yarinya sai ka ƙi shi. Ko ba haka ba? Haka ne wannan. Allah ta'ala ya kiyaye. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Dan shi yasa sahabbai 'yan aljanna ne jama'a. Duk wanda kaji yana zagin sahabi, wannan mutumin ya shiga uku. In shi jahili ne a sanar da shi. Ina fata an fahimta. Babu wanda zai zagi sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuma ya ce addini yake yi, wallahi babu shi. Babu shi. A duniyan nan ko shugaban ƙasa ne kana zagi ministocinsa ba za ka zama lafiya ba. Ko ba haka ba? A ce ministocin Muhammadu Yusuf nan gaba ɗaya 'yan iska ne. Wa kake so ka zaga? Shi Muhammadu Yusuf kake so ka zaga. Dan saboda in shi bai zama to haka ba, ba zai kawo ministoci iri haka ba. Haka ne? To duk wanda ya zagi sahabban manzon Allah, ai ba da su yake ba, da annabin da kansa yake yi. Ya za ka ce Abubakar da Umar da kaza da kaza duk 'yan wuta ne, kafirai ne, kuma ka ce addini kake yi? Wanda ma annabi ya ce, "Law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadtu Ababakar khalila." Da Allah zai bani dama in riƙe wani badaɗi, da na riƙe Abubakar. Manzon Allah aka tambaye shi aka ce, "Waye kake so?" Ya ce, "Aisha." Aka ce, "A cikin maza ake nufi?" Ya ce, "Babanta." Kuma shine farkon khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda ya raka manzon Allah lokacin da aka kore su daga Makka, su biyu suka kama hanya. Wanda babu wanda manzon Allah alaihi salatu wasallam iya yarda da shi cikin sahabbansa gaba ɗaya irin Sayyidina Abubakar. Kai, manzon Allah shine ya sa mishi lakabi cewa As-Siddiqu. Lokacin da manzon Allah aka yi mi'rajinsa zuwa sama, yana dawowa mutane suka zo suka bashi labari, ya ce ya yi gaskiya. Manzon Allah da ya zo ya ce, "Mutane sun gaya maka kaza, ya ne?" Ya ce, "Ya Rasulallahi, muna ƙasa kace mini kai manzon Allah ne, da kuma bayan ka je sama ka ɗauko labari daga sama ka zo ka karyata." Manzon Allah ya ce, "As-Siddiqu." To kuma shine 'yan Shi'a suke cewa kafiri ne, ɗan iska ne, ɗan ƙwaya ne. To waye suke so su zaga? Allah ta'ala ya kiyaye. Kuma shine yanzu aka yi haɗin gambiza ake maulidi. Ai duk wanda bai da maulidin manzon Allah, makiyayin manzon gudun kuya. To wai shi son manzon Allah, wato Bin sunnansa ne ko ko saba mishi? Idan baka bi sunnan manzon Allah ba, in ka ɗauki carbi mai dubu ka yi addu'a so miliyan kana son annabi, wallahi bai yi ba. Kare ne aka ce ana biki a gidansu yake ya ce ni ya ganta a gas. To an yi biki, an yi ragada da an watse, bai samu komi ba. An yi biki a gidansu? To an zo an yi taro, an caje, an haɗa mata da maza, an caje, an yi rawa, an yi kaza, an yi kaza, an kace manzo Allah ake wa. Kuma daidai wannan lokacin mala'iku suna tsine musu. Ina bin manzon Allah? Ina ƙaunar manzon Allah? Allah ta'ala ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Aya alqur'ani ne. Allah da kansa ya faɗa wa manzo Allah, ya faɗa wa al'ummarsa cewa in kuntum tuhibbuna Allah, in har da gaske ne ku wa'annan ku da kuke zaune a masallacin nan da wa'anda za su kalle mu a kyamara, in kuna son Allah da Allah, ko wanda ba son Allah? Kai mai kallo na baka son Allah? Na tabbata zaka ba da amsa cewa kana son Allah. To idan har kana son Allah, abin da Allah ya nema a gare ka ba rawa ne ba, ba kiɗa ne ba, ba piano ne ba. Allah ya ce ka bi manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sai ku samu mi? Yuhibbukumullah, sai Allah ya kaunace ku. To dan Allah, idan Allah ya kaunace ka, mutanen duniya ma gaba ɗaya su kika, kai asara? Kai asara ba. To duk wanda yake so ya samu ƙaunar Allah, to ya bi manzon Allah. Mafhumul mukhalafa na wannan ayan, duk wanda yake so ya haɗu da fushin Allah, ya saba wa manzon Allah. Ai shine magana. Radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah. Waɗannan mutane su ne rundunar Allah. Na fata an fahimta. Su ne sojojin Allah. Ala inna hizballahi humul muflihuna. Rundunar Allah su ne waɗanda za su samu galaba, su ne waɗanda za su samu rabo na gidan aljanna. Wannan abu na uku kenan. To ya tsaya dama abubuwa guda uku ne ya faɗa nan ko? Muna iya lakasa su. Abu na farko, ka san da cewa ba a halicce ka ba, ya ƙare. Ok. Abu na farko, ka san da cewa ba a halicce ka, an azurta ka, haka ne ko? Ba a barka haka nan ba, an tura maka me? Manzo. Idan ka bisa za ka shiga ina? In kuma ka saba mishi kuma kai da kanka ka san ina za ka shiga. Sannan kuma abu na biyu, Allah ta'ala bai yarda amar shirka ba. Wannan mutumin da za a yi shirka, ko da mala'ika ne, ko da annabi ne, ko da bawan Allah ne, bai kamata ba a mishi irin ibada da ya kamata a wa Allah. Abu na uku kuma, alwala'u wal bara'u. Bai kamata ba ka so arne, bai kamata ba an wato ka taimaka wa aikin sa'o ta kowace hanya. Na fata an fahimta. Duk wanda ya taimaka wa bid'a, to Allah ya tsine mishi. Wallahi. Bid'an nan ko ta hanyar shawara ne, kace a nan ya kamata a yi, kace a ai akwai wani babban fili a cince ya fi ɗaukar mutane, to tsinenne ne. Allah kuwa. Bid'a a kowace hanya in ka taimaka, Allah ya tsine maka. Allah ta'ala ya kiyaye. Wallahi addini fa ba wasa ba. In kace addini za ka yi, to za ka yi shi ne ka caukau gaba ɗaya. Udkhulu fi silmi kafatan. Haka Allah ta'ala ya ce, ba 50-50. Eh, ba 50-50. Wani ne aka ce, to kai yanzu kai kuma kana zagi Ahlus sunna, ka sa ƴaƴanka makarantar Ahlus sunna, ya ce to ka san hanyar zuwa annabi ai yana da yawa. Ni in bi ta nan, su ma su bi ta can mu gamu. To wallahi ba zuwa. Shi kam in ya bi wancan hanyar ba zai zo ba, ba za su haɗu. Allah ta'ala ya taimake mu. Mala ya ce ilam arshadaka Allah, ka san da cewa ka sani Allah ta'ala ya shiryar da kai li ta'atihi akan yi mar biyayya. Anna al-hanifiyata millata Ibrahim an ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu ad-din. Anna al-hanifiyata, ka san da cewa addini wanda yake miƙaƙƙe ya karkata ga barin shirka shine millata Ibrahima, addinin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ya zo da shi, an ta'budu Allah wahdahu, ka bautawa Allah shi kadai, mukhlishan lahu din, kana mai tsarkake addini ya zuwa gare shi. Wa bidhalika amara Allah jami'an nasi, akan haka ne Allah ta'ala yi umarnin dukkanin mutane, wa khalaqahum laha, kuma akan sa ne Allah ta'ala ya halicci mutane.
Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljan da mutane ba face dan su muni bauta ne kadai na halicce su. Wa ma'ana ya'buduni, ma'ana cewa za su bauta mini, yuwahhiduni, za su kadaita ni da bauta. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. وأعظم ما أمر الله به التوحيد. Abu mafi girma da Allah ta'ala i umarni a kai shine at-tauhidu, kadaita Allah da bauta. Wa huwa ifradullahi bil ibadati, shine kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bauta. Wa a'zamu ma naha anhu ash-shirku, mafi girma abin da Allah ta'ala i hani akai shine shirka. Wa huwa da'watu ghayruhu ma'ahu, shine wato roƙon wani Allah tare da Allah din. Wa dalilu qawluhu ta'ala, wa'budullaha wa la tushriku bihi, ku bautawa Allah, kada kuwa Allah ta'ala shirka ga komi. Malam ya ce, fa idza qila laka mal usul thalathati allati yajibu 'ala al-insani ma'rifatuha. To fa malam zai tambaya. To ina gani ya kamata za mu aje wannan tambayan, gobe bayan la'asar za mu amsa ta. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah ya gafarta mana.